Mai haƙuri yakan dafa dutse, Yusufu Sambo Rigachikun. Hasada ta kan zama taki, Yusufu Sambo Rigachikun. Masu san fitina ta wanzu a da'irar malaman gari, rabu mai da sharrin su kansu su firgice a idan gari.
A sakamakon irin jajircewansa da kuma irin gudunmawar da ke ba al'ummarsa akan abin da ya shafi zaman lafiya da haɗin kai da kuma sasancin da yake a tsakanin mabiya addinai daban-daban. A ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda ita ce 6 na watan 12 shekara ta 2025, Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da shahararren malamin addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, a matsayin ɗaya daga cikin jakadun zaman lafiya na duniya, tare da karrama shi da lambobin girmamawa a gaban al'umma. An gudanar da wannan gagarumin taro na tabbatar da shahararren malamin tare da karrama shi a ɗakin taro na Arewa House, unguwar Sarkin Musulmi, cikin garin Kaduna. Wannan gagarumin taro ya samu halartar al'umma da dama, tun daga kan ɓangaren malamai da ɓangaren 'yan siyasa da ɓangaren hakimai, iyayen al'umma. To mu ma mun halarci wannan gagarumin taro. A tashin farko, wasu daga cikin manya-manyan malamai da ɓangaren shugabannin al'umma waɗanda suka halarci taron da kuma ɓangaren wannan majalisa na Ɗinkin Duniya sun tashi inda suka gudanar da jawabai daban-daban a gaban al'umma.
Mai martaba, saboda muhimmancin wannan taro da kuma muhimmancin zaman lafiya, an ce wannan karramawa ta shafi abin da ya shafi zaman lafiya. Saboda haka, saboda muhimmancin zaman lafiya, maimakon ya turo mutum ɗaya ya wakilce shi, mutum uku ma ya turo. Akwai ni kaina da nake wannan jawabi, akwai Sarkin Ruwan Zazzau yayana wanda yake zaune, akwai kuma hakimin wannan gunduma inda muke gabatar da wannan taro, wanda ke a halin yanzu yana Gumel na halartar wani taro mai muhimmanci irin wannan. A jawabin saƙon mai martaba shi ne, a kowane lokaci aka ambaci zaman lafiya, to duk wani mai sarauta ai abin da yake so kenan. Kuma yana yaba masu wannan ƙungiya da suka zaɓo ainihin Sheikh Yusuf Rigachikun a don karrama shi, don ba shi wannan abu.
Mai girma mataimakin shugaban ƙasa mai murabus ya wakilta ni in zo in wakilce shi a wannan taro na a Sheikh Malam Yusuf Sambo Rigachikun. A wannan zuwan nawa ya kasance da gaggawa saboda ina Kaduna, aka mun waya aka ce in zo in wakilce shi, kuma gani na zo a matsayin wakili na mataimakin shugaban ƙasa. Muna masu matuƙar farin ciki da wannan ɗaukaka da aka wa shi malam da kuma goyon baya na malam bisa ayyuka da yake yi na addini.
Mun san waye Malam Yusuf, mun san wani gudunmawa ya ba da, kuma wani gudunmawa yake ci gaba da ba da. Kuma in an ce in faɗi Malam Yusuf, wallahi zan yi littafi a kan shi, domin mun yawo da shi a cikin birane da ƙauyuka. Sai dai mu roƙi Allah tabaraka wa ta'ala mai sakayya da alkhairi.
Dukkan su su biyu, duk da ba samu damar halarta ba, sun yi magana da shi Sheikh tun a waya, kuma sun gabatar da murna da farin ciki da suka samu kansu.
Bisa wannan dama na Peace Ambassador da aka bashi, wanda suna kallon wannan ba ci gaban Sheikh bane shi kadai, ci gaban jihar Kaduna ne da Najeriya baki ɗaya.
To daga nan ne kuma aka zayyano tarihin cikakken malamin addinin Musulunci a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun.
An haifi Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun a ranar 22 ga watan Maris na 1955 a wani gari da ake kira tsibirin Sambo. A yau garin yana ƙarƙashin ƙaramar hukumar Giwa da ke jihar Kaduna. Sunan mahaifinsa shine Alhaji Sambo, ana masa laƙabi da Alhaji Sambo na Guga, wanda shine ɗa na bakwai a cikin 'ya'yansa, wanda yake a zamaninsa shi ma shahararren malami ne. Ta ɓangaren uwa, mahaifiyarsa sunanta Hajiya Ummu Kulsum, ita mutumiyar Funtuwa ce a jihar Katsina a wata unguwa da ake kira da Ɗorawar Andi. A al'adar ƙasar Hausa a wancan lokaci, idan yaro ya isa yayi, akan kai shi wajen kakarsa ce ta ɓangaren uwa. Haka ta sa aka kai malam can. Bayan malam ya kai waɗansu shekaru na fayyace al'amuran rayuwa a wajen kakarsa, sai aka kai shi makarantar allo a nan Ɗorawar Andi da ke nan cikin garin Funtuwa, wajen wani shahararren malami mai suna Malam Rabiu mai almajirai. A nan ne malam ya ci gaba da koyon karatun Alƙur'ani da littattafai irin su Ƙawa'idi da Ashmawi da sauran littattafan addini. Malam ya ci gaba da karatun addini, yana koyon harufan boko har sai da ya yi fice a tsakanin abokan karatunsa. Wata rana sai labari ya je kunnen wani bawan Allah mai suna Alhaji Garba Kaita, sarkin malamai. A wancan lokaci shine Chief Education Officer a ƙaramar hukumar Funtuwa. Da ya je irin baiwar da Allah yau malam ta haziƙanci, sai ya sanya aka kira malam, ya ce ya yi rubutu na Turanci. Malam ya rubutu kuma ya karanta daidai, sai abin ya burge shi, ya kuma ba shi sha'awa. Sai ba malam damar rubuta jarabawar kammala firamare, wato Common Entrance. Bayan sakamako ya fito, sai Allah ya ba malam nasarar kasancewa cikin waɗanda suka samu sakamako mafi kyau. Daga nan ya sa aka baiwa malam takardar shaidar kammala firamare, wato statement of result da testimonial. Wannan ya faru ne a wata makarantar firamare mai suna Gudundi Primary School a 1973. Daga nan sai Alhaji Garba Kaita ya sa aka ɗauki malam aiki a ma'aikatar Gaskiya Corporation da ke garin Zaria. Malam ya fara aiki a wannan ma'aikata a shekara ta 1973, sai da kai matsayin mataimakin mai tsara sto, wato wajen da ake ajiye littattafai da saida su. Bayan wani lokaci sai malam ya je ya sami mahaifinsa, ya nuna masa shi fa yana so a kai shi makaranta don ya ƙara faɗaɗa iliminsa. Mahaifin malam sai abin ya masa daɗi, ya ɗauki malam ya kai shi wajen ɗan Isan Zazzau, Alhaji Abdulkarim. Shi ma ɗan Isan Zazzau ya ji daɗi, sai ya ɗauki malam ya kai shi wajen wani malamin makaranta mai suna Alhaji Ibrahim Biti, wanda yake matsayin babban jami'i a lardin Zazzau mai kula da harkokin koyar da addini a makarantun gwamnati. Kuma ya ɗauko Alƙur'ani mai girma ya buɗe wa malam Suratul Juma'a, ya ce ya karanta. Malam ya karanta yadda ya kamata, ya ƙara ɗauko Hayatul Islam ya ba malam ya karanta yadda ya kamata. Wannan ya sa malam ya cancanci shiga makarantar Provincial Arabic School Zaria. A daidai wannan lokaci, ga kaɗan daga cikin irin karatun da malam ya yi. Malam ya yi makarantar allo a 1960, sannan ya yi makarantar Islamiyya a 1970. Malam ya yi makarantar firamare a 1973, sai Provincial Arabic School Zaria a 1973 zuwa 1976, sai Arabic Teachers College a Katsina a 1981 zuwa 1985, sai Katsina Polytechnic a 1986 zuwa da 87. Malam ya tafi kwas a Cairo na ƙasar Masar a 1990. Bayan halartar makarantu daban-daban, Sheikh Yusuf Sambo a rayuwarsa bai tsaya nan ba, ya ƙara bin waɗansu malaman addini don ƙara faɗaɗa iliminsa a tsakanin Zaria da Rigacikun da kuma cikin garin Kaduna. Waɗannan malamai sun haɗa da Malam Ali na Rimin Tsiwa da ke Zaria, da Malam Adamu Bafulatani Madakin Rigacikun, da Malam Zakariya Yawale, sai kuma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Baya ga nan, malam ya rubuta waɗansu littattafai masu muhimmanci ga rayuwarsa da kuma al'ummar duniya baki ɗaya. Waɗannan littattafai sun haɗa da muhimmancin koyon tajwidi da karatun Alƙur'ani, sai kora rikice-rikice dangane da adadin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani littafi mai suna fasarar Zadul Muslima, sai matsayin waƙafi a musulunci da siffofin malami mai wa'azi da manufofin ƙungiyar Izala, sai bayani akan ganin wata, sai hukuncin zubar da ciki a musulunci, sai matar ƙwarai rabin addini, sai aure da abin da ya kunsa a musulunci, sai littafi mai suna Salafiya wacce, sai littafi mai suna Guzurin Ma'aurata, sai matsalar fitar da aljani, sai mijin ƙwarai abokin zaman gidan aljanna, sai kalmar shahada da abin da ke warware ta, sai musulmi ina mafita, sai falalar ilimi da masu shi.
Sai hujjoji bayyanannu daga Alƙur'ani da Sunna akan falalar sahabbai, sai muhimmancin tarbiyyar yara bisa ga hasken Alƙur'ani da Sunna, sai haɗarin aukawa ta zarce, sai tunatarwa ga al'ummar musulmi bisa ga amanar da Allah ya baku, sa'annan kuma sai littafi mai suna Ba Wani Abu Bane Ilimi Face Aiki da Shi. Daga nan kuma Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun ya samu lambobin yabo daga ƙasashen duniya. Ya samu wani lamban yabo na iya hulɗa da jama'a daga wata ƙungiya a ƙasar Togo mai suna Union Musulmina du Togo. Sai malam ya samu wata lambar yabo na gwarzon malami na shekara ta 2013 na nahiyar Afirka baki ɗaya, ta fannin irin gudunmawar da malam yake bayarwa cikin al'umma game da zaman lafiya da haɗin kai tsakanin musulmi da kiristan ƙasar nan, musamman a jihar Kaduna, daga wata ƙungiya mai suna The Classic International, wanda aka shirya babban taro a birnin Lagos, kuma wannan ƙungiya ta gayyace shi, inda a wannan lokaci mai girma gwamnan jihar Lagos Alhaji Babatunde Raji Fashola ya ziyarci wannan guri a matsayin babban bako na musamman don miƙa wa malam lambar yabon a ranar 9 ga watan Satumba na shekara ta 2014. Sa'annan malam ya yi wasu wakilci da kuma aiki a rayuwarsa, ga kaɗan daga cikinsu. Malam ya aiki a matsayin ma'aikaci a Gaskiya Cooperative a 1973. Sa'an ya zama mataimakin shugaban makarantar Riyadul Qur'an a jihar Katsina a 1981 zuwa da 88. Ya zama shugaban makarantar Alhaji Sani Zangon Daura, wato Maryam Memorial. Malam ya taɓa zama wakili a tawagar Amirul Hajj ta ƙasa a 1983 zuwa 1984. Sa'an ya zama wakilin malamai masu ba da shawara ga shari'ar musulunci a jihar Zamfara a shekara ta 2004. Sannan malam ya zama shugaban majalisar malamai ta ƙasa ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ɓangaren Kaduna. Sannan kuma ya zama mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa a haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Sannan ya zama shugaban kwamitin shari'a na jihar Kaduna. Malam ya zama wakili a kwamitin shugaban ƙasa na gyaran masallacin Abuja a shekara ta 2005. Malam ya zama wakili a kwamitin ƙasa na kafa bankin musulunci wato Jaiz Bank a shekara ta 2005. Malam ya zama wakili cikin kwamitin amintattu na Jami'ar Musulunci da ke Katsina wato Alƙalam University a shekara ta 2006. Malam ya zama wakili a kwamitin sasantawa da tsaro na arewacin Najeriya. Sannan ya zama wakili a ƙungiyar malamai masu naɗa limamai a jihar Kaduna a shekara ta 2016. Sannan malam ya zama shugaban majalisar koli na tabbatar da shari'ar musulunci wato Supreme Council for Sharia in Nigeria, Kaduna State Branch a shekara ta 2016. Sannan malam ya samar da gidan talabijin na Attaqwa TV don ƙoƙarin karantar da al'umma. Bayanai akan malam kuwa an same su daga bakin abokan aikinsa da 'yan uwansa malamai sosai masu muhimmanci, sa'annan abin ban sha'awa. Kamar Sheikh Umar Hassan, limamin Rimi College da ke Kaduna, ya taɓa cewa ɗabi'unsa, wato shi malam kenan, alhamdulillahi. Na farko dai yana da ƙoƙarin ziyartar mutum ko da bai ziyarce shi ba, sa'annan kuma yana da ƙoƙarin faɗawa mutum gaskiya kamar yadda ya kamata. Haka shi ma Sheikh Alhassan Sa'idu Adam Jos a ranar 9 ga watan Fabrairun shekara ta 2006 ya ce halayen Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, abin da na fahimta shine yana da tsayawa akan gaskiya, idan ya fahimci gaskiya babu mai ture shi akan ta. Baya ƙoƙarin kau da kai ga duk abin da ya karanta na gaskiya. Yace kowane lokaci burinsa abin da ya karanta na gaskiya ya tabbata a kansa, babu mai hana shi. Shi kuma Sheikh Rabiu Daura, Allah ya masa rahama, yace alhamdulillahi mutum ne mai ƙoƙari wajen addini da ƙoƙari wajen ziyara da ƙoƙari wajen taimako da ƙoƙari wajen idan mutum ya shiga wani hali ya taimaka masa. Don haka duk siffofi irin na yabo ya kamata a yabe shi da su. Ina fata Allah ya tsare shi daga makiya da abokan gaba, Allah ya masa jagoranci. Ya yi wannan kalamai ne a ranar 17 ga watan Disambar shekara ta 2005. Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ce Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun mutum ne mai gaskiya da riƙon amana, ya ce ga juriya. Shi kuma Sheikh Abdullahi Balalau a wata hira da aka yi da shi a shekara ta 2006 ya ce gaskiya Sheikh Yusuf Sambo jarumi ne a tafiyar addini. So da yawa idan wata fitina ta taso kuna ganin za ta haɗiye ku, hankalin kowa ya tashi, sai ka gan shi hankalinsa a kwance yana tsayi irin ta mai daka wajen ganin sai Allah ya fitar da mutane daga wannan fitina. Abu na biyu, ya ce wallahi ba shi da kuɗin abin duniya, idan hulɗa ta kuɗi ta haɗa ku baya rufe ido ya nuna haɗama, kuma yana da haƙuri akan tafiyar addini. To daga ƙarshe Allah ya azurta malam da mata huɗu da 'ya'ya 26 rayayyu. Sai mu ci Allah ya ƙara wa rayuwar malam albarka. Amin.
To daga nan ne aka tabbatar da cikakken malamin addinin musuluncin a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun a matsayin jakadan zaman lafiya na duniya a gaban al'umma tare da karrama shi da lambobin yabo. Bayan kammala wannan gagarumin taro.
Mun yi nasarar keɓe ɗaya daga cikin wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya waɗanda suka halarci taron suka tabbatar da shahararren malamin addinin Musuluncin a Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun a matsayin wakilin zaman lafiya na duniya.
Da ni ne jagoran waɗannan ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa da muka zaɓi Sheikh, muka ba shi darajoji a mabambanta, abin da ya shafi jekada na zaman lafiya na duniya, jekada na kare haƙƙin ɗan adam na duniya, da kuma Nelson Mandela, lamba ta Nelson Mandela, da abin da ya shafi kundaye na tu'ajjabai na duniya, wato World Record. Duniya ma yanzu abin da take buƙata ba dutse ko kankara ba. Abin da nake nufi a nan, duniya na buƙatar yau ambassadors saboda tattaunawa. Ka duba ƙasashen da suka ci gaba ko ƙasashen da suke da usuma da juna, ƙarshe idan aka yi ɗauki ba daɗi, idan ba a samu maslaha ba, ƙarshe mai ake cewa? A zo a yi sulhu. Ko? Su suwaye suke yin sulhu? Waɗanda suke yin sulhu su ne jekadodi na zaman lafiya. To idan aka samar da jekadu na zaman lafiya da jekadu na tabbatar da adalci, kare haƙƙin da adam, yana ganin a samu sauƙi na wa'insu abubuwa. Ba zai yi wani ma ya ɗaga sanda ya duki ɗan wani yayin da shi ya sa ɗansa a cikin ɗaki ba. So malam ya cancanta ta fuskoki da dama. Kamar yadda na faɗa a dandamalin taro, muna buƙatar maki 50, sai muka samu maki 80 da ɗoriya, 85. To kaga mun duba mu'amalarsa da jama'a, jama'an nan ko wadda take bin addinin Islama ko akasin haka. Mun duba kyakkyawar alaƙarsa da waɗanda yake jagoranta, sannan mun duba kyakkyawar alaƙarsa daga ɓangarori daban-daban. So tun da har za ka ga Sheikh bai nuna bambanci, bai nuna ɓangaranci, so ai ire-iren su muke buƙata.
To daga ƙarshe kuma mun yi nasarar jin ta bakin mai gayya mai aiki a Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun. A nashi ɓangaren ya yi jawabin godiya ne musamman game da wannan matsayi na ɗaya daga cikin jakadun zaman lafiya na duniya da kuma irin lambobin karramawa da ƙungiyoyi daban-daban suka masa a gaban al'umma.
Wato ni abin da zan ce, zan faɗi wata kalma ce da malami na ya faɗi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ya ce idan aka ba mutum wata shaida ta yabo a nan duniya ta wani aiki, to alama ce da ake mai bushara ta abin da ya shafi lahira. Saboda haka su wa'innan ƙungiyoyi na duniya da suka ba mu wannan shaida ta yabo, a zaton alkhairi suke mana akan abin da ya shafi zaman lafiya da kuma girmama ɗan adam da ba shi haƙƙinsa. Ni abin da Allah ya ƙaddara na koya tun ina ƙarami, ni ban yadda in cutar da na ƙasa na ma ƙarami, kai ko ɗana ne da na haifa, in wulaƙanta shi ko in cutar da shi, ina ganin ba zan iya yin wannan ba in ba wata larura mai ƙarfi ba. Ballantana kuma in cutar da wani ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a wani hadisi, ya ce ya isa sharri ga mutum an ya haƙira akahul muslim, ya wulaƙanta ɗan uwansa, ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. To a shari'ar musulunci, ko mutum ba musulmi ba ne, babu inda shari'ar musulunci ta baka dama ka wulaƙanta shi ko ka cutar da shi ko ka danne mai haƙƙinsa ko wani abu mai kama da wannan. Kamar yadda kila kuka ji a quotation da nai na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a inda yake ce masahabbai, ba na gaya maku wani abu da ya fi sallah ba, ya fi azumi, ya fi kaza, ya fi kaza? Suka ce muna so ya Rasulallah. Manzon Allah ya ce ku riƙa yin sulhu tsakanin junanku. To rayuwar ɗan adam abin da take so ya zama mai sulhu, ya zama mai haƙuri, ya zama wanda yake mai gaskiya, ya zama mai riƙon amana, ya zama mai cika alkawari. Kuma ko dabba ce kada ya bari ya cutar da ita. Akwai matar da wata rana kishi ya koro ta, ta zo wata rijiya ta sha ruwa, sai ta hango kare yana lasar taɓo, Sai ta ce, kai, abin da ya koro ni na kishin nan shi ya koro karen can. Saboda haka sai ta tuɓe ɗan kwalinta, ta ƙulla guga, ta jawo ruwa, ta shayar da karen nan. Ta wannan dalili Allah ya gafarta mata zunubanta gaba ɗaya. Akwai kuma matar da ta kulle kyanwa, wato mage, ta ƙi barinta ta je ta ci abinci ko ta kiwo. Ta wannan dalili ta mutu. Ta dalilin mutuwan nan Allah ya sa ta a wuta. To ashe kaga wato ba ma ya mu ya mu ba, to hatta dabbobi musulunci yana karantar da mu yadda za mu ji tausayinsa. Saboda haka wannan mukamai da aka bani ba wai mukami ba ne na ado, kamar yadda wakilin abin nan United Nation ya faɗi, ba mukami ba ne da za a zo a zauna. Haƙƙi ne a kaina da kuma ire-ire na masu irin wannan nauye-nauye, da ita kanta gwamnatin jihar Kaduna da gwamnatin tarayyar Najeriya, duk inda muka ga za a samu wata damuwa tsakanin musulmi da musulmi ne, ko tsakanin Kirista da Kirista ne, ko tsakanin musulmi ne da Kirista, to mu shiga mai ruwa mai tsaki mu tabbatar da an samar da sasanci tsakanin ɓangarorin nan biyu ba tare da an samu wata matsala ba. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora.
To ai dama masu iya magana kan ce shaidan duniya shine na kiyama. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.
Raba amo da rarrabar kawu kamo daina cuku-cuku. Mai haƙuri yakan dafa dutse Yusufu sun burga cuku. Su shigo gari ka raba amo da rarrabar kawu kamo daina cuku-cuku. Mai haƙuri yakan dafa dutse Yusufu sun